Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da Allah, yarinyar nan da take zama a nan fa?
Halisa kenan?
Eh, ita.
Ta bar nan.
Ta bar nan. Subhanallah. To yanzu akwai wani guri da za a iya samun ta ko kuma take zama?
Kamar yanzu Kabiru. Dan na gaɗa sa zaɓi ba abu sauran abubuwan nata ta bari ta tafi.
To da Allah, idan ba za ka damu ba, ina ne gidan su Kabiru?
Yanzu ga nan kika bi layin nan ko?
Eh.
Ki gangara ƙasa.
Wa ya san inda ta yi?
Yanzu ita tana da wajen zaman da za a iya zuwa a samo ta? In har ana neman ta?
Kin ga, mu fa in ban da tsautsayi ba abin da zai haɗa mu da ita da kuma neman suna irin na yaron nan. Haka kawai ka ga yarinya a titi ka ɗauko ta ka kawo mana ita gida. Wai kai ɗan masu tausayi. Tunda ta ban nan, ta je can umma ta gaida Asha.
Don Allah in tambaye ki mana.
Allah ya sa na sani.
Tun da kike da ita a cikin gidan nan, ta taɓa saɓa wa umarninki ko kuma ta taɓa yi miki wani laifi? Ko kin taɓa gindaya mata wani hukunci ta tsallake miki?
Ni ba ta taɓa yi min wani laifi ba, kuma ba ta taɓa saɓa umarni na ko na yaron nan ba.
To don Allah, me yasa kika kore ta ke kuwa?
Sata ta yi wa ubangidanta, ta kuma yi masa sharrin wai yana neman ta.
Ke wane yaƙini kike da shi da za ki tabbatar da cewar mutumin nan ba zai iya mata sharri ba? Wai shin in tambaye ki, me yasa baki bincike gaskiya al'amarin nan ba? Me yasa kuma baki ba ta dama? Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amin alaikum salam.
Sannu.
Yawwa. Kai ne Kabir ko?
Ni.
To sai ka zauna domin kai ma abin ya shafe ka. Mahaifiyarka ta kori yarinyar da ka tsinto. Ka ceto ta daga tagayyara. Ka saka ta a cikin inuwa. Yau gashi mahaifiyarka ta sa ta a cikin tsakiyar rana.
Umma, me ya faru? Ka ringa ga kai ina Halisan take?
Ka haƙuri Kabir. Ina zaune a cikin gidan nan ina ayyuka na. Sai ga ƙarami ya zo ya same ni. Sai yanzu da kika yi min bayani.
Wannan tambaɗaɗɗen maciyin amana. Ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Yawa sannu.
Na yi.
Ba gajiya.
Halisa. Gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi min ba. Bai kyauta min ba. Kin sa gaba ɗaya zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Bai kamata da wannan abin ya faru a cikin tafi ba. Ya kamata ki jira dawowa ta.
Kai haƙuri yaya. A zatona kai ma za ka yadda da abin da Alhaji Karim ya faɗa a kaina ne.
Ke ma kin san ba zan taɓa yadda da shi ba. Saboda na san wace ciki. Kuma ita kanta Umma da ta yadda da shi don bata san halinsa ba ne. Ni ma daga baya nake jin haka. Kuma da a ce da gaske kin amince da shi, ai da ba zai zo miki wannan shirin da ya miki a nan gidan ba.
Gaskiya. To, ni dai yanzu dai komai ya riga ya gama wucewa. A bar wani wata magana. Abin da nake so, ina buƙatar in yi amfani da wannan damar Halisa ta dawo hannuna.
Hajiya, kamar ya? Mu kuma miya kenan?
Kwantar da hankalinka. Ai ba ina nufin zan ɗauke ta gaba ɗaya ba ne. Ina so ta maye gurbin mai aikinmu ne. Ta ci gaba da yi mana aiki mu zauna tare da ita.
Shikenan. In dai wannan ne buƙatar ki, babu damuwa. Dama mu ma muna ta mata ƙoƙarin ai ta samu aiki. Wanda a dalilin hakan ne ma har ya samu kai ta gurin wannan maci amana. Amma duk dai abin da ake nema ina ganin yanzu a nemi amincewa ta tukunna ko?
Ba komai yaya. Na tabbatar ba za ku yanke hukuncin da zai cuce ni ba. Ta abin da kuka ga ya dace da ni shi kenan, ba komai.
Halisa, Allah ya miki albarka. Haƙurinki da na san ki da shi da iya zama da jama'a. Idan kin koma hannun nasu, ki ɗora akan wanda kike da shi, kin ji ko? Allah ya miki albarka.
Shikenan. Sai mu tafi don ba ta buƙatar ɗaukar komai a cikin kayanta. Ba sai ta tafi da komai ba, ba komai. Hamza, Habib da Fatima. Kun ga wannan yarinyar? Na kawo ta ne ba kamar sauran 'yan aikin nan ba. Domin a cikin zuciyata ina ji kamar ina da wata halaƙa ta jini tsakanina da ita. Na ɗauke ta a matsayin 'ya. Ina son kuma ku ɗauke ta a matsayin ƙanwa a wajen ku. Kuna ji ko? Sunanta Halisa. Wannan shine Hamza, babban kenan. Wannan kuma shine Habib, duk ‘ya'yana ne. Wannan kuma surukata ce, matar Hamza.
Na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma insha Allah zan zauna da ku tsakanina da Allah.
Allah sa.
Amma Umma, sai dai biki gaya mana a wanne matsayi take ba. Shin a matsayin kanwarmu take ko kuwa? Saboda ni kaina na yaba da hankalinta.
Da kyau. A ƙanwa take mana, tunda dai na ce ‘ya.
Ai ba ma magana haka ba. Ni karan kaina na yaba da hankalinta. Don daga dukkan alama kamar za ta fi sauran aikin da suke zama a gidan nan.
To kuma balantana ni kuma. Ani ina ga tunda ake kawo 'yan aiki nan gidan Hajiya, ai ba a taɓa kawo 'yan aiki mai kamala da nutsuwa irin wannan ba. Gaskiya da ganin tana da hankali sosai.
Fatima, kai ta ɗaki inda za ta kwanta.
Ta.
Kafin ku zo ku je kasuwa ki sayo kaya ko?
Na gode.
Kai. Yadi?
Ah.
Ina fatan ɗakin nan ya miki.
Yayi sosai ma.
So daga yanzu maganan nan da nake da ke, wannan ɗakin zai zama naki kuma mallakinki. Kin ji Halisa? Kuma ina fatan za ki ji daɗin zama tare da mu.
Insha Allah.
To Allah ya yarda. So bari in barki ki huta a ɗakin naki ko?
Biki kashe fitilar ba. Har yanzu biki samu yin bacci ba ne ko kuma ya faru?
Wallahi Hajiya, yanzu nake da niyyar yin bacci. Lafiya lau Hajiya, na ga baki kwanta ba.
Na zo ne mu yi wata magana ne da ke. Abin da ya hana ni bacci kenan. Mata sama da 10 da suka yi aiki a cikin gidan nan suna barin gidan nan saboda waɗansu dalilai da suka ƙi kuma sanar da ni. Wataƙila ke ma za ki iya tarar da wannan abin da yake koran mana ma'aikata. Wannan shi ne ya sa ni fargaba da tashin hankali da rashin nutsuwa. Ya sa ni na kasa zama a ɗaki, na kasa samun sukuni. Na ce bari in zo in sanar da ke, don Allah ki yi haƙuri ki zauna da ni.
Hajiya, ni kaina yanda nake jin wani nishaɗi a tattare da zamantakewa ta da ku. Ba na jin akwai wani abu da zai sa ni in bar gidan nan. Domin an karrama ni kuma an kai ni gurin da babu wacce aka taɓa kaiwa gurin. Ba a matsayin mai aiki kaɗai aka ajiye ni ba. Ba na tsammanin insha Allahu akwai wani abin da zai shiga tsakanina da ku. Ko mun wuya ko mun rintsin Allah yadda zan zauna tare da ku.
Na gode. Na gode sosai. Yanzu abin da nake son ki da shi, ki kwanta ki yi baccinki. Gobe insha Allah zan sa a kai ki ki zaɓi irin kayan da kike so.
Miji yake ma matarsa. Ba abin da ya kani gidan nan ba kenan. Shikenan ni sai dai in dinga kwanciya akan gado da katifa. Ba dan sufa na zo ba Hamza.
A gaskiya na daɗe ban ci abinci mai daɗi irin wannan ba. Da da akwai makaranta ta koyon girki, da sai in ce a can Halisa ta koyo girki.
Ai na san wanda ta fi Halisa iya girki.
Da wace ce?
Fati ta fi ta iya girki.
A'a, mama bata iya girki ba, wannan ta fi ta iya girki.
Kaga, kai na lura da kai ba abin da ka fi iya kamar neman magana. Don ba ka dinga maka girki don biyan buƙatar ka ba, don na gane abin da kake yi.
A'a, ku tsaya. Ji mana, wannan fa ba abin dariya ba ne. Me yasa za ka gaya mata wannan magana? Da dai ka ce dai ta iya shine, amma wannan ai bai dace ba.
Haba, ku sai ka ce ba ku gane wasan ƙanin miji ba.
Ni wasa fa nake mata.
Wannan ba wasa ba ne. Kuma to tun daga da ita nake ƙoƙarin cewar ta kai Halisa kasuwa ta siyo kaya, to tun da ka janyo har ranta ya ɓaci ta tashi daga gurin nan ba mata magana ba, kai za ka kai ta kasuwa.
To shi kenan.
Kuma ka bata haƙuri.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannun ku. Amma kun yi sauri.
Wallahi mun ga kayan da mun su su.
A'a. Ba shakka. Da fatan dai kin tsuntsunto irin kayan da kike so ko?
Hajiya, ni kayan ne nake gani kamar ma sun yawa wallahi.
Ba wannan nan. Wallahi Hajiya bai riƙe ji. Da damba da yaƙi da komai haka na sa ta ɗibo waɗannan kaya. Da ta ɗibo wasu kaya ƴan kaɗan, wai ita kunya menene na ce mata bata isa bai ta ɗiba kaya sosai.
Kai yaya Habibu. Hajiya yana fa zaune fa a mota, shi bai san komai ba, duk ni na ɗebo wa'annan kayan da yake gani.
Ba wani.
Yanzu dai kin ga idan ɗauki kaya ki kai su ɗaki ki ajiye, da kin huta sai ki je ki ɗora mana abinci ko?
Wallahi dama yunwa nake ci.
Yunwa ta ɗinjin. Kaka damu, yanzu zan ɗora abinci. Hajiya, ina ya Habib? Don ban gan shi a nan gurin ba.
Ɗazu dai na gan shi yayi cikin gida.
Ai ko ɗazun nan na je na ƙorafin cewa yana jin yunwa. Wani je in nemo shi.
Da ma kin ƙyale shi da ya fi miki. Dan na tabbatar idan Habib ne zai iya gwale kin.
Na tabbatar ba zai gwale ni ba, domin na tabbatar yana jin yunwa, bayan in kira shi ina zuwa.
Halisa, Halisa, ni gamo da soyayyar ki Halisa.
Mu je ka ci abinci ko?
Ban taɓa ji ina so na daina sha ba sai yau. Ban taɓa jin kunya kwatankwacin irin wannan wadda na ji ba a yanzu. Musamman ma wannan kwarjinin ki Kalisa.
Me yasa ka ce haka?
Ba zan iya yin motsi daga nan ba sai kin sanar da ni cewa ba ta da kyau. Kuma ina so ki farin ciki da cewa na daina sha.
Me yasa kake nema ka illatar da iskar da Allah ya wadatar maka da lafiya? Ka san dai babu kyau ko?
Na kasa gano haka sai yau. Kuma insha Allah na miki alƙawari ba zan ƙara sha ba in Allah yadda.
Mu je ka ci abinci ko?
To.
Habib, me kai wa Halisa?
Halisa, ban yi mata komai ba.
Na gama tattara dukkanin hujjojin da suka tabbatar mun da cewar kai ne silan barin ma'aikatan gidan nan. Daga tafiyar Halisa ta kirawo mun kai, ta dawo mun da yanayin da ba shi ta tafi da shi ba daga nan. Ka ji tsoron Allah, ka daina abin da kake yi. Habib, idan kai kuskura ka saki Halisa ta bar gidan nan, wallahi kai ma sai ka bar gidan nan. Tunda kai dai baka jin tsoron Allah Habib, me kake nema ne wai shin?
Take ba. Kin san yadda mutumin nan yake, bai sai taɓa mutunta ni akan maganar nan ba.
To yanzu Umma yake son in.
Amma ai kin san abin da nake nufi. Bai wuce ki fitar da miji ki yi aure ba.
Amma Umma, sanin kanki ne cewa kin san ba wanda nake kulawa. Ni maganar karatun nan ita ce a gabana.
Karatu ba shi da muhallin hana aure, Alisa. Idan kin yi niyyar aure, za ki yi aure kuma ki ci gaba da karatunki.
Umma, kin manta maganar da muka da ke akan cewa za ki nuna min dangina na gurinki? Har yanzu kuma baki tabbatar da alƙawarin ba. Domin yanzu idan misali ma auren nawa ya zo, su waye za su cige min gaba?
A wannan fagen yarinya ta fi ki gaskiya. Yarinya ta san abin da ya dace. Don haka ya kamata ki kai ta daga danginta.
Subhanallah. Kada dai a ce wannan ɗabi'ar ita ce ɗabi'ar da ke koran matan da ke aiki a wannan gidan. To wane ne wannan? Na shiga uku. Habib ko dai shi ne? To idan ba shi ba ne, wane ne shi? Shi ne kaɗai namiji a gidan nan.
Hajiya ta sanar da ni irin halin da kike ciki. Yanzu haka tana can tana fargaba. Don kar ki ce za ki bar aiki a gidan nan.
Ba na tunanin cewa zan iya barin gidan nan. Sai dai idan har ku ne kuka ƙosa da ni. Wato, wani abu ne na mamaki yake faruwa a cikin gidan nan, kuma na ɗaura kai.
Menene shi?
Wani abu ne mara daɗin ji, balle saurare.
Kin ga, ki faɗa mana ko menene shi, saboda ma ki cire mu daga cikin duhu.
Wani ne shigo min ɗakin nan da daddare jiya, bayan dare ya tsala, kuma ina tunanin yana na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma'aikatan gidan nan suke barin gidan nan kenan. Ba na son na faɗa ma Hajiya domin na yi matuƙar imanin cewa muddin idan har ta ji wannan labarin sai ranta ya ɓaci.
Wani fa kika ce? Yake shigo miki ɗaki? To da wani lokaci yake zuwa?
Da daddare ne, cikin duhu, dare ya tsala a lokacin. Amma don Allah kar Hajiya ta sani, don na san hankalinta zai tashi.
Ke a tunanin ki waye ke aikata haka?
Habib.
Me yasa kika matsa akan sai kin san danginki? Me yasa kika takura haka, Halisa?
Mama, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda yake yawaita zumunci yana ƙara nisan kwana. Haka zalika kuma duk wanda yake kan hanyar sada zumunci tamkar yana kan hanyar aljanna ne. To ni ina son in samu wannan falala. Kuma ni gashi ban san inda dangina suke ba ko ɗaya.
Ba komai. Ni ma kin tunatar da ni wani abin da na manta. Insha Allahu zan kai ki.
Da gaske Umma za ki gani? To wai ina ne ma asalin garin namu?
Kin cika azarbaɓi. To Kaduna ne.
Ina a Kaduna? Kin ga sai ki faɗa min sai in rubuta a cikin diary na don kar in manta ko?
Kar ki damu, ni da kaina ma zan rubuta miki.
Shikenan Umma.
Kafin in yi tuni, Ko in yi bayani bisa ga abin da ya sako shi a duniya, sai da ya zana masa abubuwan da kada ya yi kaza ya yi kaza. In duk da ya hane shi da shi ya gaya masa, ba shi da shi ba ta hanyar manzanci. To sabo dai mafi girma a gurin Allah shine a yi shirka da shi, an yi shirka billah. Sannan zina tana ɗaya daga cikin manya-manyan saɓo da Ubangiji ta'ala yake yin fushi da masu aikata ta, take kuma cinye arziki fiye da yadda wuta take cin karmami. Ita kanta zinar Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani Suratun Nur ce azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kowane ɗaya daga cikin mazinaci da mazinata da mazinaciya a musu bulala 100. Ku kalli irin abin da Allah ya umarni a mutum mafifici a cikin halittarsa zina, horo da bulala 100. Wannan kenan. To idan kuma da aure, mai hukuncin zai zama? Sai ya canza daga inda ake magana daga bulala da koma wani abu daban. Abu na gaba, a cikin nassin Alkur'ani Allah ta'ala ya ce la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. La taqrabu zina, ashe ba ma ka yi zinar akai magana ba, Allah ce ai la taqrabu, kar ku kusance ta, kar ku kusanci zinar. Menene kusantar zinar? Idaniya ta kalla, zuciya ta raya, baki yayi magana, shikenan sai haɗuwa. Gani, zance, sai iltiƙai, sai haɗuwa, shikenan. Waɗannan in ce ka bari, la taqrabuha. To ga kuma maganar auren jinsi ko kuma wa neman jinsi, wal iyaz billahi. A cikin suratul La'arafi Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ɗauko yadda abin yake. Mutanen Annabi Lutu su suka fara zuwa da wannan ɗabi'a. Jinsi ya nemi jinsi, ma'ana mace ta nemi mace ko namiji ya nemi namiji. To a cikin suratul La'arafi Allah cewa ya wa Lutan idza qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Ku zo innakum lata'tuna rijala shahwatan min duni nisa. Ku ne kuka fara yin wannan sabon, babu wanda suka fara ce ku. To a ƙarshe mai Allah ya yi ƙasar gaba ɗaya ya cicciko ta ike fita. Kuma ko yanzu mai aikata wannan al'ada, luwaɗi ne ko maɗigo, bai tuba ba, yana yi bai tuba ba, to idan ya mutu minti 5 ka je ka tona kabarinsa za a ga ya koma yamma. Ko yaya aka kai fuskarsa gaba sai ta koma yamma. To da haka ina gaya mana wannan magana ne ba don koma ba, don mu san illa da muke aikatawa kanmu in muna aikatawa, don mu san haɗarin da yake cikin aikata wannan. To amma Allah ta'ala da ya halicci ɗan adam ya san ba zai iya rayuwa ba sai ya saɓe shi, sai ya tanaji matakai na tuba. A duk yayin da bawa ya aikata zunubi, ya gane ya yi ba daidai ba, ya tuba ga Allah. A cikin ganewar farkon abin da za ka yi shine nadama. Shine mai littafin Adari yake ce annadamu alama fata. Shikenan ka yi nadama sai ka zo ka tuba da niyyar ba za ka sake aikata ba.
To kana cewa astaghfiruka ya rabbi, sai Allah ya ce alima abdi, bawa na ya sani anna lahu rabban, yana da ubangiji, yastaghfiru zunuba, yana neman gafararsa. Mala'iku ku shaida fa inni qad kafarta lahu, na gafarta masa. To ashe kuwa Allah yana gafarta wa mutum dukkanin zunuban da ya aikata. Kuma idan zunubinka zai tokare daga doron ƙasa zuwa samaniya, matsawar ka durƙusa ga Allah, ka kaskantar da kanka, ka tuba gare shi, ka gafara. Matsawar ba shirka kai da shi ba, ba haƙƙin wani ne a kanka ba. In haƙƙin wani ne to sai ka tsananta wurin ibada, sai Allah ya biya maka a cikin taskarsa. To na nan wanda ya tuba Allah ya masa gafara. Fadima, ban ji daɗi da wannan zance ya zo ba, amma wannan fitina da wannan ƙazanta yaushe kika koye ta, a ina kuma kika koye ta, wanda ba mu taɓa ji ko mu gani kan wannan ɗabi'a ba.
Ban taɓa samun dama ko da so ɗaya ba. Duk lokacin da sha'awan haka ya tashi mu, sai in ji zuciyata ta gagara samun nutsuwa. Kuma ba laifina ba ne, baban Fadila ne baya taimaka mu.
To alhamdulillah, wanda ya aikata abu irin wannan baka aikata ba, amma zuciyarka tana ta yawon neman aikatawa. To ko ka aikata din, in ka tuba ga Allah zai gafarta maka. Babu abin da ya kamata mu yi sai mu yi junan mu afuwa, amma kai laifinka ne. Saboda ina ɗaya daga cikin sharaɗin aure ka ba ta ci da sha da tufatarwa da ilmantarwa, koya mata addini, kuma da biya mata buƙata ta aure. Sai aka samu tawaya daga gare ka, baka biya mata buƙatar aure. Wannan dole haka ta faru. Da haka ba daidai ba ne sauran mata su ɗau wannan matakin, kuskure ne. Gare iyaye su shiga, kuma irin wannan abu in yana faruwa to shiga ake a raba auren domin bai cika ba. Idan ya cika ta ina ta a biya mata buƙatar aure, to shikenan. Idan ita ce ba ta biya wa mijinta buƙatar aure, rabawa za a yi. In shi ne baya biya mata buƙatar aure, rabawa za a yi. Saboda kowa ije gida ce. Wannan mulki yake kanwa ya ce turin mahaifiyarki. Gani?
Ni kaina sai da na ji wani abu mai alamar shakuwa tsakanin ni da Hajiya, kuma sai na ji na ƙara san Hajiya. Amma dai ba za ku ƙwace ni daga hannun sai Kabir ba ko?
Nan da an jima za mu je mu sanar da su.
To, ya zama wajibi yi wa annabi salati.
Har yanzu zuciyarki bata shirya ansar saƙon zuciyata ba ko?
Ba ta shirya ansa ba, amma ta amince da ka zama mijina.
Kin sa na ji daɗi da har gaba na ya faɗi. Ina son ki sosai.
Ni gamo da soyayyar ki Halisa, ki daina guduna, ki zo mi ƙauna. Ina son ki Halisa, Halisa ta dawo dawo, mai ya sanya ki guduna. Zuciya ta kamu da sanki, kin kace ba kya sona. Halisa, Halisa,